Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kuma kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato a wani survey da aka yi daga dukkan wato nahiyoyi bakwai na duniya ya nuna cewa wato wannan ƙasar Afirka nan, wato Najeriya, ita ce take da wato mafiya waɗanda suka san wato cryptocurrency a duniya. Wato wanda kusan rahoton ya nuna cewa kaso 99 na wato 'yan Najeriya sun san menene cryptocurrency, wadda wannan kusan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato Stock Exchange Group na London za su yi wato launching na wani traditional wato asset, wato wani traditional asset trade, wato wani trading platform na traditional asset a kan blockchain, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wannan exchange ɗin ta FTX aka gano cewa wato fa sun yi moving na wato crypto wadda darajar shi ta kai dala miliyan 10, wadda ake fargaban cewa dumping nasa za su yi, wadda ciki akwai wadda daga 31 ga watan August zuwa wannan lokacin da suka yi wannan transfer. Sai kuma nan inda wato fa yanayin data ya nuna cewa wato fa a wato satin da ya gabata Ripple fa kusan yanayin transfer na whales nasa ya ƙaru da kaso 11, inda kusan bayanai ya nuna cewa kusan fa whales ne suke ta yadda suke so kawai, suna ta yin wani abubuwa ne yadda suke so kawai, kusan su siya coins ɗin su dumpa su yi dai haka suna ta yi. Sai kuma nan inda wato fa wannan tsohon ciyaman na wato tsohon ciyaman na wato wannan exchange ɗin ta SEC, wato wannan hukumar kai, sorry, wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, ya bayyana cewa ya sake jaddada bayaninsa dai, duk da wato ya bayyana cewa duk da ɗagawa da wannan hukumar ta SEC take ta yi, dole ne fa ba makawa sai ta yi approve na wato spot Bitcoin ETF fa. Kusan sakamakon wasu bayanai da ya bayyana. Sai kuma nan inda wato shugaban ƙasan, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na Amerika, wato fa mai suna Ron DeSantis, kuma gwamna na Florida a yanzu, ya ƙara ɗaukan wasu sabbin alƙawura a kan cryptocurrency, wadda kusan dama yana daga cikin ɗan takara waɗanda yake wanda yake goyon bayan cryptocurrency sosai a ƙasar Amerika ɗin, wadda kuma ya ba da shawarwari da hanyoyi wadda za a magance halin da ake ciki na wato yanayin rikicewar tattalin arziki a ƙasar Amerika ɗin. Kuma wato ya yi alƙawura zai magance irin matsaltsalu na bankuna da aka samu a Amerika ɗin a ɗan kwana baya ɗin can. Sai kuma nan inda wato wani babban ma'aikaci na wannan exchange ɗin ta Binance, wato Global Head of Product nasu, wato shugaban wato Product Manager na duniya na exchange ɗin Binance ɗin nan mai suna Mayur Kamat, ya bayyana cewa zai yi murabus daga wato muƙamin nasa, wadda kusan ya yi ikirarin cewa wannan shawara ne wato ko kuma wannan wato sakamakon wani dalili ne nasa na karan kansa ya sa wato zai sauka. Kuma ya bayyana cewa a shirye yake da ya miƙa wato product leadership wato izuwa wato wani shugaban na gaba, wato dai a shirye yake miƙa muƙamin nasa zuwa wato wadda zai maye gurbin nasa. Sai kuma nan inda wato wannan kamfanin na mining ɗin nan na bitcoins mai suna Canaan, wato fa revenue nasu, kuɗaɗen shigansu ya ƙaru da kaso 43, inda idan ka kwatanta shi da first quarter na 2023 ɗin, wato dai a second quarter ne suka samu wannan riba ɗin. Sai kuma nan inda wannan exchange ɗin ta Bybit za ta fara wato ko kuma ma ta fara trading na Ripple da Euro, da wannan nasara ne. Sai kuma nan inda wannan wato decentralized exchange ɗin mai suna FundX sun yi suma adding na Shiba Inu, inda kusan idan kai swapping har da two times reward, wani reward da za a ɗauka a baka, wadda wannan kusan campaign ne suke yi wa Shiba ɗin. Sai kuma nan inda Wato wani analyst ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar Ripple ya motsa ya ba da riba da wato kaso 2,571, wato dai akwai yiwuwar ya kai dala 130 sakamakon wasu wato alamu da ya kalla da kuma ya bayyana. Sai kuma nan inda wannan kawai wato wani wato wannan da ake ce masa Cyber kusan ya tashi da kaso 600, inda dai ga nan wato coins da ya kamata mu duba a wannan satin, top 5 cryptocurrency da ya kamata mu kalla. Na farko akwai shi wato Cyber ɗin dai, akwai kuma shi wato Shiba Inu, sai kuma Ripple, sai ADA Cardano, sai kuma TRB, wadda duka dai waɗannan su ne coins ɗin da ya kamata mu sanya ido a kansu a wannan satin. Sai kuma nan inda The Great Media suka kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin na Stellar ya miƙe a yayin da kasuwa fa take ta shan wahala take zuba, har ya ba da riba da kaso 10 sakamakon wasu dalilai da kuma ci gaba da aka samu. Sai kuma nan inda The Great Media ɗin da suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan hukumar ta SEC ta America, wato Security and Exchange Commission, tana tuhumar wani wato ɗan birnin nan na Hawaii da yin abin da ake kira da pump and dump, wato wannan laifin na a cryptocurrency wanda ake ce mai pump and dump. Sai kuma nan inda wato CoinDesk suka kawo labarin cewa wato fa wannan trading platform ɗin mai suna Robinhood za su yi buyback na wato hannun jarin Sam Bankman a kan wato dala miliyan 605. Wadda kusan dama sakamakon dai ƙoƙari da ake yi na wato dai shari'an shi da ake ta yi. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe ya tashi, wato ya ba da riba da kaso 7 fa, wadda dai kusan wannan coins ɗin wasu suke ganin akwai yiwuwar fa kusan ba lalle ba ne ya koda duk da motsawan da ya ba lalle ya sake wani abun kirki ba, wadda ɗan wannan abun da developers ɗin suka yi kusan ya ɗan sa wa mutane tsoro da shakku a kan coins ɗin cewa kada fa su shammaci mutane, tunda kusan developers ɗin ba shahararru ba ne, illa dai kawai coins ɗin ya ɗan ba da riba kuma ya samu karɓuwa a wajen jama'a ne. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin Allah ya ba mu sa'a.